Mai kishi na ina san ki, mai zamba kina aure ki.
Wannan dai ita ce waƙar da ake ta cece kuce a kanta, inda mataimakiyar babban kwamandan Hisba a ɓangaren mata, Dr. Khadija Sagir Suleiman, ta bayyana hakan. Ta ce waƙar ta fito ƙarara tana nuna rashin ɗa'a ta yadda mata ke hawa suna wani irin lankwashe-lankwashe da karya murya.
Matasan yara mata har da ma maza suna maimaita wasu baituka na cikin wata waƙa da shi Brekan ya yi, wanda ya zaɓi wannan waje ake wani mammaƙale hannaye, ake maƙale, ake lumshe ido, ana yin wani acting da yake nuna cewa ba a cikin hayyaci ake ba, wanda zaka ga da yawa 'yan comment section da suke maganganun da wanda suke rubuta duk inda aka ɗora waƙa, zaka ga an nuna cewa sai da aka bugu ake yin wannan waƙa, ko kuma wata waƙa ce da take nuna wasu alamu na zina. An zo ana waƙa ana lullunshe ido, ana maimaita ta da wata irin murya wadda take nuna kamar an yi shaye-shaye, kamar an fita daga cikin hankali. Dan Allah mawaƙa, ku ji tsoron Allah, ku dinga yin waƙar da take za ta taimaki al'umma ko ta ba su nishaɗi.
Sai dai jim kaɗan bayan fitowar wannan sanarwar, hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta ce aikin dakatar da waƙa ba na hukumar Hisba ba ne, na hukumar tace fina-finai ne, amma ba laifi ba ne don hukumar ta Hisba ta maganta a kai, domin dama suna aiki kafaɗa da kafaɗa ne.
Ba aikin hukumar Hisba ba ne su dakatar da waƙa ko ladabtar da wanda ya yi wata waƙa da ake ganin cewa akwai kuskure a cikinta mai hukunci ba. Sai dai ba laifi ba ne ba, kamar yadda kowa ya sani, hukumar Hisba da hukumar tace fina-finai dukkan su hukumomi ne na gwamnatin jihar Kano, kuma aikinmu yana da kamanceceniya da juna. Kuma dangane da ita wannan waƙa, mu har yanzu ba mu san ma ta ina ta fita ba, amma cikin ikon Allah ga ma'aikatanmu nan a yanzu haka suna yin aiki domin tabbatar da ta ina ita wannan waƙa ta fita, wanda yana ɗaya daga cikin ƙalubale da ita wannan hukuma a yanzu ke fuskanta shine fasahohi na zamani da suka zo, wanda mutum yana daga ɗaki ko yana daga wata ƙasa zai iya yin waƙa shi ya sake ta ta hanyar YouTube ko kuma ta sauran hanyoyi na fasahar zamani ba tare da ya kawo an duba mishi ba, wanda kuma alhamdulillahi a wannan matsala ita kanta ta zo ƙarshe.
To koya jama'ar gari ke ganin wannan hukuncin na hukumomi?
Batun a ce an hana wannan waƙa, gaskiya ban ji daɗi ba. Ni fa waƙan nan fa kusan ce ma yanzu ban da waƙa fa da nake son ta fa kamar ta. Dan yanzu haka ita na gama ji, dan a rufe take ba ma na cire ta.
To gaskiya dai da farko ni ban ji daɗi ba, saboda duka waƙoƙinsa suna burge ni. Babu waƙar da nake so in saurara sama da ta Hamisu Breaker, saboda kawai dai hassada ce ta mutane, saboda waƙar nan babu abin da ta.
Gaskiya ban ji daɗi ba da aka ce an dakatar da shi, saboda ni ban ga aibin waƙan nan da ya ba, da kiran shi aka yi ma aka ce ya gyaggyara to da shi kenan, amma ina jin daɗin sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker.
Akwai mawaƙa da dama wanda ga sun yi waƙa wanda kana jin waƙar kai ka san ga inda aka dosa, ga abu na sheɗanci ko na iskanci a ciki. Amma a cikin wannan waƙa gabaki ɗayanta babu wani abu da zaka ɗauka ka ce wai an yi shi ne wai dan iskanci ko kuma wani abu saɓanin haka. Waƙa ma kamar wa'azi a cikinta.
Wannan dai ba shine karon farko ba da hukumomin gwamnatin jihar Kano ke cin karo da juna, inda ko a baya-bayan nan an samu makamancin haka tsakanin hukumar anti-corruption da KNUPDA kan kes ɗin Rahama Sa'idu. Adam Salis Ahmad, Dala FM Kano.